Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. A lalubo sashen Hausa na Radio France International RFI akan mitoci 16 gajeren zango.
Umaru Sani.
Sauraro, barka da yammacin wannan Juma'ar, ga wasu daga cikin kanun labaran duniya. Hukumar kai ɗaukin gaggawa a Najeriya ta NEMA ta yi gargaɗin yiwuwar ambaliyar ruwa ta shafi fiye da mutum miliyan 3 a jihar Kano kaɗai. Wasu al'ummomin arewacin ƙasar sun bayyana damuwarsu kan tashin farashin litan mai zuwa ƙasa da 1,000. A jamhuriyar Nijar, 'yan ta'adda sun sallami wasu sojoji guda shida da aka yi garkuwa da su bayan shiga tsakani. Yayin da tattaunawa kawo ƙarshen rikicin Sudan ke gudana, mayaƙan RSF sun sake kai wani sabon hari. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi barazanar lafta wasu jami'an gwamnatin Isra'ila takunkumai saboda goyon bayan harin 'yan mamaya a zirin Gaza. To yanzu ga labaran yadda suke. A Najeriya, hukumar agajin gaggawa ta NEMA ta yi gargaɗin cewa fiye da mutum miliyan 3 daga yankuna 362 na ƙananan hukumomi 14 a jihar Kano ta arewacin ƙasar na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a wannan damina, inda ta shawarci mahukuntan jihar da ɗaiɗaikun jama'a kan su ɗau matakan kariya, ciki har da yashe kwalbati baya ga kwashe mutane daga yankuna masu haɗari. Kan haka muka tattauna da Comrade Ibrahim Garba Aminu Ƙofar Na Isa, guda daga cikin shugabannin aikin gayya, don jin matakan da suke ɗauka dangane da wannan gargaɗi.
Faɗa da aka yi, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ta neme mu a haɗa kai da mu da ita don a yashe magudanan ruwa da suke faɗin wannan jiha tamu. Gwamnatin jihar Kano ita ta taimaka ta sai mana kayan aiki wanda suka shafi diga, tebur, magirbi, manjagara, wulbaro, kwanan sarki da safa da kuma face mask, duk aka bawa ƙungiyoyin aikin gayya. An zaɓi ƙananan hukumomi guda takwas na ƙwaryar cikin birnin Kano da kewaye a guda 160, wato kowace ƙaramar hukuma an ɗauki ƙungiya 20. To kuma an gabatar da wannan aiki a wajen bai fice 2 ga wata na wannan watan ba aka fara, aka kwan huɗu ana yi. Sannan kuma bayan an yi wannan aikin, akwai ƙungiyoyi da suka ci gaba ma banda shirin da gwamnati ta yi tare da mu. Tarauni Algon ciyaman shi ma ya ƙaddamar da nasa bikin yashe magudanan ruwan na Lahadin nan da ta huce.
'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ɓacin rai kan sake tashin farashin litan mai a jihohin arewacin ƙasar. An fuskanci dogayen layukan ababen hawa yau Juma'a a gaban gidajen shan mai a jihohin Kano, Abuja, Kaduna, Adamawa da Bauchi da kuma yankin Neja Delta. Duk da cewa ba a ga dogayen layuka a jihohin kudancin ƙasar ba, rahotanni sun nuna cewa farashin litan mai na dab da sunfuli 1,000 a jihohin da lamarin ya shafa. Tsadar kayan masarufi a Najeriya ya tilasta al'ummar ƙasar komawa gonaki. To sai dai an samu fari musamman a jihohin arewa maso gabashin ƙasar, wanda ake ganin ka iya zama wata sabuwar barazana wajen samun yabanya. Ga rahoton Ahmad Alhassan.
A cewar Idris Umaru, ko an samu ruwan sama ya cire rai daga samun yabanya sosai a gonar tasa.
To a gaskiya ko da za su miƙe, akwai wayanda za su miƙe, wayansu kuma to wannan kam sai dai Allah. Amma wayanda sun riga sun ɓace, ga inda masara ta zo lokacin da za ta fidda kai, ruwa ta zo ya yanke. Yanzu kusan wata ɗaya da wani abu ba a samu ruwa ba kam, ina ga gaskiya da wuya wani ya sake ya tashi har ya zo ya yi amfani.
Ganin irin halin da gonaki ke ciki ya sa wasu manoma suka fara ɗaukan wani mataki da nufin samun mafita, in ji Umaru Buba Ardo.
Akwai gona abokina ke ana ketta ashana zai cinye karan masaran gaba ɗaya. Yanzu sarewa ake, wasu suna tunanin za sa wake, wasu kuma suna tunanin idan ruwan ya zo kan lokaci za a iya sa masara har kuma ya yi.
Ko wannan mataki ka iya haifar da ɗa mai ido? Profesa Bauro Mustapha na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola ya ce.
Ko su shuka wake wanda yake ɗaukan kwanaki 40, ko kuma su shuka dawa da masara, muna kiransu extra early, wato za su iya ka girbe su a cikin kwana 66.
Duk da haka, Profesa Bauro ya ce ba za a samu yabanya kamar yadda ake fatan samu tun farko ba.
Duk irin wannan extra early ɗin, in ka haɗa su da wanda yake ɗaukan kusan wata 3 ko wata 4 ɗin nan, za ka ga su amfani ya fi akan extra early wanda za a iya girbewa a cikin kwanaki 66 ɗin nan.
Yanzu dai al'umma sun dukufa da roƙon ruwa domin samun sauƙin lamarin daga Allah. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
'Yan ta'addan da ke yankin Tilaberi a jamhuriyar Nijar sun saki wasu sojoji guda shida da suka garkuwa da su bayan harin da suka kai a sansaninsu da ke Boni kusa da iyakar Burkina Faso. Kwamitin zaman lafiya ya shiga tsakani wajen sako sojojin.
Ɗaya daga cikin mambobin kwamitin, Bubakar Diallo, ya yi ƙarin bayani a kai.
Lalle hakanan ne, jiya a can fadan shugaban kasa mun hadu da shugaban kasan General Abdurrahman Tiani da Prime Minister da CNSP, duka mun gana da su tare da sojamu su shida wanda in kuna tune ran 20 watan Mai aka yi arangaba da su lokacin da aka yi wadan Boni. Allah ya sa mutanen gajiya mun kawo su mun maida su gida. Lalle aikin ga aiki ne wanda akwai wani komite da an kasa, comité de paix, wanda muna aiki ciki. Don komite wannan shine wannan aiki tare da wani babban soja wanda ya kama muna. Alhamdulillah, aiki ne na wata 2 da muka yi. Allah kuma ya ba mu sa'a, sojawan ga namu sun zo cikin koshin lahiya da ba su da wani matsala insha Allah. Kuma aikin muka yi shi a sunan an kasa muka yi shi. Muka gwada musu kai lalle mutanen ga su sako su tunda su suna son sulhu, suna so a yi sulhu da su. Muka ce to sulhu wannan kuna son shi, ku bari mutanen ga sojan ku sako su su zo don mu gwada mu gwamnati ku lalle kuna son sulhu, kuma sun yarda sun gane tunda 'yan kasa ne.
Akalla mutum 54 sun mutu a Chadi sakamakon ambaliyar ruwa da ta auku a yankin Tibesti da ke arewacin ƙasar tun a ranar Juma'a da ta gabata, a cewar hukumomin yankin. Kazalika ruwan da aka sata kamar da bakin kwarya daga ranar 9 zuwa 14 ga wannan watan su yi awon gaba da dubban shaguna da motoci, kamar yadda gwamnan lardin Muhammad Choci ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi kan illolin da ambaliyar ruwan ka iya haifarwa a yankin yammacin Afirka da tuntuni ta ɗaiɗaita sama da mutum 200,000 a ƙasar ta Chadi. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta tsere wasu alƙalai shida ba tare da amfani da wata doka ba da ta sha'anta aiwatar da hakan ba. Yallan alƙalan sun bayyana hakan ne a matsayin mataki da ya saba wa hankali. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
A kwanakin da suka gabata ne dai alƙalan suka samu goron gayyata daga gwamnatin sojin ƙasar na su kasance cikin dakarun da ke yakar ƙungiyoyi masu riƙe da makamai na tsawon watanni 3. Sannan gwamnatin ta buƙaci da su gabatar da kansu ga ofishin jandarmar ƙasar a ƙoƙarin sanya su cikin dakarun da ke fafatawa da 'yan ta'addar da suka addabi ƙasar. Sai dai wata kotun ƙasar Bobo Dioulasso da ake kira Administrative Court ta bayyana cewa wannan mataki ya saba kuma ya take haƙƙin bil'adama bisa la'akari da haƙƙin walwalar rayuwa ga al'umma ta duniya. Kana kotun ta buƙaci gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta janye wannan matakin da ta ɗauka, wacce ake yi wa kallon azabtarwa ce a fakaice, wadda aka daɗe ana zargin irin wannan mataki da ke gallazawa makusantan ƙusoshin gwamnati a ƙasar da ya saba wa doka.
To a jamhuriyar Benin, batar wani ɗan fafutuka mai wallafe-wallafe a shafukan sada zumunta Firar Humvi, wanda ya shahara wajen sukar gwamnati, ya somata da hankulan jama'a. A faɗar lauyansa, an ɗauke wanda yake karewa a makwabciyar ƙasar Togo a cikin daren Litinin 12 wayewar Talata 13 da ta wuce, inda aka tsare shi a sashen yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annati na jami'an jandarma da ke birnin Kwatano. Sai dai har zuwa wannan lokacin hukumomin Kwatano ba su hito suka bayyana irin laifin da ake zargin Firar Humvi da aikatawa ba. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan RFI. Wani sabon harin mayaƙan RSF a Sudan ya hallaka mutane 80 daidai lokacin da Amurka ke cewa ana samun ci gaba a tattaunawa kawo ƙarshen rikicin ta Sudan na watanni 16. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shaidu da majiyoyin asibiti a yankin Sennar sun shaida wa AFP cewar waɗanda ake zargi mayaƙan RSF ne cikin wasu motoci uku na soji suka kai hari ƙauyen Jalgina ranar Alhamis daidai lokacin da aka buɗe taron tattaunawar a Geneva, inda likitoci suka ce sun karɓi gawarwakin mutane 55, sai kuma ƙarin wasu 25 da suka mutu da safiyar wannan Juma'a saboda rauni da suka samu. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da wakilin Amurka a tattaunawar sulhunta ɓangarori da ke rikici da juna a Sudan ya ce ana samun ci gaba a ƙoƙarin samun hanyoyin shigar da kayan agajin jinƙai, duk da cewa gwamnatin sojin Sudan ta ƙauracewa taron na Geneva. Wakilin Amurka Tom Perriello ya ce suna tuntuɓar ɓangaren gwamnati ta wayar tarho ko da yaushe kuma ana samun ci gaba. Ƙasashen Amurka da Saudiya da kuma Switzerland ne suka ɗauki nauyin tattaunawar, inda ƙungiyar Tarayyar Afirka da Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ke mara baya tare da zaman shiga tsakanin.
A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ana ci gaba da farautar mutanen da ake zargi da haɗa baki da mayaƙan M23 a yanke arewacin Kivu bayan yanke wasu ƙarin mutane 24 hukuncin kisa a makon da ya gabata da kotun soji ta yi.
A yanzu kuma hankali ya karkata ne kacokamu zuwa gabashin ƙasar. A cewar wasu majiyoyi masu tushe, an gudanar da kame-kamen ne a Beni da Butembo a arewacin Kivu. Daga cikin mutanen da suka shiga hannu har da fitaccen ɗan siyasa Mbusa Suwarme, wanda hukumar leƙa asirin ƙasar ta zarga da tattara matasa domin kai ɗauki ga ƙungiyar mayaƙan ta M23. To a Afirka ta Kudu kuma, mataimakin shugaban jam'iyyar masu ra'ayin kawo sauyi ta AF Floyd ya sanar jiya Alhamis canza sheƙa zuwa MK ta Jacob Zuma, tsohon shugaban ƙasar. Wannan dai na zaman babban koma baya ga ɓangaren 'yan adawar ƙasar, sannan hakan zai buɗe ƙofa ga sauran 'yan adawar da ke shawa canza sheƙa zuwa jam'iyyar ta MK. A wani taron manema labarai, Floyd ya ce canza shekar tasa zai kawo gagarumar sauyi ta fuskar ci gaba da gwagwarmayar da yake, sai da ya ce zai ci gaba da kare kyakkyawan alaƙa da ke tsakanin shi da Julius Malema. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan RFI. Isra'ila ta yi umarnin kwashe ƙarin mutane daga yankunan kudanci da tsakiyar Gaza, yankunan da a baya ake amfani da su a matsayin tuddan mun tsira ga dubban mutanen da Isra'ila ta kora daga matsugunansu, daidai lokacin da tattaunawa tsagaita wuta ke ci gaba da gudana a Qatar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Tun farko Isra'ila ta yi zargin cewa mayaƙan Hamas na amfani da gidajen jama'a da ke yankin na kudanci da tsakiyar Gaza don zame musu mafaka da suke amfani da ita wajen kai hare-hare kan sojin na Tel Aviv. Mazauna yankunan sun ce sun samu sakonnin karta kwana baya ga takardun umarnin ficewa da jiragen yaƙin na Isra'ila ke zubo musu ta sama, waɗanda ke neman lallai su gaggauta ficewa daga muhallansu, wanda ke nuna ilahirin al'ummomin yankunan kudancin birnin Khan Yunus da gabashin Deir al-Balah za su fice daga matsugunansu, ciki har da dubbai da ke samun mafaka baya da Isra'ila ta koro su daga yankunansu. A cewar Isra'ilan, a baya-bayan nan tana yawan samun hare-hare daga yankunan, wanda ke nuna tabbas akwai mayaƙan Hamas a cikin gidajen jama'a. Ko a jiya Alhamis sai da jiragen yaƙin Isra'ila suka yi lugudan wuta kan al'ummar yankin Kissufim a Khan Yunus, bai da ta yi zargin cewa an harbo mata roket ta yankin. Umarnin sake kwashe Falastinawan na zuwa ne a daidai lokacin da tattaunawa ke gudana a Qatar, wadda ake da fatan iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma kawo ƙarshen yaƙin na fiye da watanni 10.
Babban jami'in diflomasiyyar ƙungiyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya faɗa yau Juma'a cewa suna shirin gabatar da jerin takunkumai kai wasu manyan jami'an gwamnatin Isra'ila a matsayin martani kan harin da Yahuda 'yan mamaya suka kai wa Falastinawa 'yan share wuri zauna. Borrell ya wallafa a shafinsa na X cewa ƙungiyar tarayyar Turai yana nazari kan takunkuman da za ta ƙaƙaba waɗanda ke goyon bayan ayyukan tarzoma, ciki har da wasu jami'an gwamnatin Isra'ila. Sai dai akwai rarrabuwar kanu a tsakanin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai kan rikicin na Isra'ila da Falastinawa, kamar yadda ya faɗawa kamfanin dillancin labarai na AFP. To a can kuma ƙasar Thailand, Paetongtarn Shinawatra ta zama firaminista Thailand ta farko mafi karamcin shekaru a tarihi, bayan da majalisar ta zaɓe ta a yau Juma'a don maye gurbin Srettha Thavisin, wanda kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta nahiyar ta Asiya ta kora a Larabar da ta gabata. Hauwa Aliyu na ɗauke da takaitaccen tarihin matashiyar.
An haifi matashiya Paetongtarn Shinawatra mai shekaru 37 a ranar 21 ga watan Agustan shekarar 1986 a birnin Bangkok da ke ƙasar Thailand. Fitacciyar 'yar siyasa ce kuma 'yar kasuwa da take da ƙwarewa a fannin siyasa da ilimin sanin halayyar ɗan adam, inda kuma take da digirin digirgir a fannin tafiyar da wuraren shaƙatawa daga Jami'ar Survey da ke Ingila. Shinawatra ta kasance mace ta biyu kuma mai ƙarancin shekaru da za ta riƙe mukamin a tarihin ƙasar bayan innarta Yingluck Shinawatra da ta riƙe makamancin mukamin. A shekarar 2022 ne aka zaɓi Shinawatra a matsayin shugaban jam'iyyar Pheu Thai, inda a jawabinta ta shaida cewar tana fatan ganin sauyi a ragamar tafiyar da mulkin ƙasar ta Thailand, kuma tana fatan samun ƙwarewa kan wasu lamura kafin neman mukamin Prime Minister. Sabuwar Prime Minister a watan Afrilun shekarar 2023 ta samu goyon baya daga jam'iyyar, inda take cikin mutane uku da aka ba da sunansu domin neman mukami a babban zaɓen ƙasar. Biyo bayan sauke tsohon Prime Minister Srettha da kotun kundin tsarin mulki ta yi a ranar 14 ga watan Agusta, kai tsaye majalisar ƙasar ta maye gurbin sa da Shinawatra.
To mahukuntan Belarus sun sanar da sakin fursunoni fiye da 30 waɗanda aka kame lokacin zanga-zanga adawa da gwamnatin shugaba Alexander Lukashenko.
Fadar shugaban ƙasar ta Belarus da kanta ta fitar da sanarwar yafiya ga fursunonin waɗanda galibinsu ke fama da cututtuka sakamakon girma da kuma tsawon lokacin da suka ɗauka ana tsare da su.